Assalamu alaikum. Wannan shine yadda za ka saita wannan application ɗin domin ya ringa baka fassara kai tsaye ba tare da ka sha wahala ba. Yayin da ka shigo application ɗin, farko zai nuna ma nan, to kai tsaye ka taɓa nan gurin wannan farin maɓallin da aka rubuta haifar da ƙasa, zai kawo ma nan. Waƴannan wajen, kafin in je ga inda za ka saita ɗin, ku sani wannan gurin yana da matuƙar amfani ta yadda kowane tauraro in ka taɓa yana gaya ma, yana nuna ma zana zalar shi, ma'ana dalilin zaman shi a gurin. To mu wuce gaba yadda za ka saita app ɗin kamar yadda na ce. Sai ka taɓa wannan bulun nemi fassarar ƙasar, in ka taɓa. To a nan ga waƴannan maɓallan guda biyu, na farko wanda aka rubuta ɗauko key, wannan kuma yadda za ka saita app ɗin. In dai baka saita ba, ko ka rubuta tambayar ka ba zai baka fassara ba. To abu na farko, wannan bidiyon nan da na yi ne, dama in ka shigo kawai shi za ka taɓa, zai buɗe maka wannan bidiyon da nake yi. Shi kuma yanzu nan idan ka shigo, wannan maɓallin za ka taɓa wanda aka rubuta ɗauko key kyauta, sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi sai ka jira, zai buɗo maka shafi kamar haka. To idan ya buɗo maka shafi, baka buƙatar komai, ko yaya browser ka take, kar ka nemi komai. Mai yiwuwa kai ba za ka ga waƴannan ba saboda baka ƙirƙire su ba, ni na ƙirƙira ne shi yasa ka gan su. Kawai ka taɓa wannan maɓallin mai suna create API key, gashi nan shi za ka taɓa, gashi nan a sama. In ka taɓa, to a nan gurin zai nemi ka sa suna, ko ka bar shi a haka ko kuma ka sa sunanka. Misali ka sa Okasha, Okashatu. Nan gashi na bar shi a Suleiman, ko kuma ka danna create project. In ka danna create project zai ce to rubuta sunanka. Misali sunan Okasha, sunan baban shi Aliyu. Kawai sai ka taɓa nan create project. Ku sani sunayen da za ka sa kar ya zama harafi guda biyu ko uku, dole sai ya kai harafi huɗu. To sai ka danna create project, sai mu jira shi. To kun ga new project create ya riga ya gama, gashi ya gama, ga sunan Okasha, ga sunan Aliyu. Kawai sai ka taɓa nan create key, kana taɓawa magana ta ƙare. Shikenan ka riga ka ƙirƙiri key ɗinka. Abin da za ka yi, wannan dogon lambobin shine key ɗin. Nan gurin dukka ba su da amfani, wannan wajen duk ba su da amfani, kawai wannan dogon layin shine key ɗinka. Kawai sai ka taɓa nan gurin, ga wani waje nan kamar takarda guda biyu a linke, kuna ganin su inda nake taɓawa da wannan abun, sai ka taɓa. Shikenan yanzu ka yi copy, ka kwafa, sai ka dawo cikin application ɗin. Ga application ɗin nan, sai mu shiga. To in ka dawo cikin application ɗin, sai ka taɓa nan cikin wannan wajen rubutun, sai ka danne ciki. In ka danne, ga wani rubutu nan ya fito, paste, sai ka taɓa. Kun ga wannan lambobin da muka ɗauko sun shiga gurin. Wannan mun taɓa idon nan ne shi yasa suka koma star star. In muka taɓa kamar dai password ne. To wannan shikenan, ka riga ka gama ƙirƙirar API ɗinka, ka gama saita application, babu wani abun da za ka sake yi yanzu. Kawai illa iyakaci ka zuba ƙasarka, ka zo ka danna, misali in rubuta akan tafiya. Za ka ba shi kamar sakan 10 zuwa sakan 15. Sai dai shawarar da zan bayar, idan ka tashi rubuta tambaya, kar ka rubuta taƙaitacciyar tambaya. Wannan misali na yi na rubuta kawai akan tafiya. Ka rubuta cikakkiyar tambaya ta yadda za ka samu cikakkiyar amsa akan kaza da kaza. In tafiya ce, ka rubuta akan tafiya da alkhairi da waye da meye. Kar ka rubuta taƙaitacciyar tambaya, ni dai shawara ce. To kun ga alhamdulillahi karatun ya fita. Wannan shine zai baka cikakkiyar tambaya ta yadda insha Allahu ba za a ji kunya ba. Sannan in ma da Turanci za ka yi tambaya, in ma da Hausa, duka kowanne, ko da Larabci, duka insha Allahu za ka samu amsa.